Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya sake haɗa mu a wannan shiri da muke gabatarwa, Azumi Garkuwa. Babu shakka azumi garkuwa ne, a saumu junna. In ba ku manta ba, yan uwa masu albarka, muna bayani akan COVID-19 ya yamutsa mana tunani, ya hautsina mana tsari, ya dagwalgwala mana tsarin rayuwa. Mace da mijinta suna tsoron juna, ɗa da mahaifinsa suna tsoron juna, aboki da aboki ba sa musafaha da juna. Saboda haka an kawo ƙa'idoji wanda aka gindaya, wanda shike dukkan waɗannan abubuwan in mun dawo ga Allah, muka koma ga roƙon Allah, muka ci gaba da roƙon Allah, Allah maɗaukin sarki zai tausaya mana, kuma in Allah da wannan cuta za ta tafi, za ta bar mutane da tarihi, za ta ebi wanda za ta iba, kuma tana nan tana iba ɗin. Amma kuma wasu ana muzuru, ana shaho, tunda kwanakinsu bai ƙare ba, don haka ba su mutu ba. Wa ma kana lil mu'min wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Bayan da za a yi wata rai ta mutu face sai da izinin Allah, kitaban mu'ajjala. Don haka Allah ya sanya a kowace rai. Yau ɗin nan ina magana, idan Allah ya sa kwana na ya ƙare, to gobe sai dai ku dinga ganin hotuna, ku dinga ganin waɗannan muryoyi da kuke ji. Amma tuni ba wani wanda zai bar ni, na minti ɗaya ba za a dakatar mun. Amma idan Allah ya kaddara cewa sai na ga ƙarshen COVID-19, in ma COVID-20 ne, in ma COVID menene, sai na ga ƙarshen shi, to zan ga ƙarshen shi, kuma zan ci gaba da rayuwa, kuma zan ci gaba da bautawa Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa na ce a wannan darasi da za mu zo, dole ne mu canja tunani, tunda wannan ciwo ba a taɓa samun irin shi a duniya ba, ba a taɓa samun yanayin shi a duniya ba, ya zo ya hautsana da rayuwar duniya gaba ɗaya. Don haka ya sanya mai hankali ya zama ya ruɗe, ya rasa ina aka dosa. So ya kamata mu fara tunani. Abin da ya sa na kawo mana wannan tsokaci, mu tuna da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk masifar da muka shiga ba ta kai wanda shi ya shiga ba. Duniya suka yi gangan ku a kan shi, suka nemi su hallaka shi a yaƙin Ahzab, wanda musamman wanda ana kiran shi yaƙin Khandak, amma sura ta zo musamman akan wato Suratul Ahzab, wanda al'umma ƙungiyoyi daban-daban na duniya suka yi gangan ko suka zo don su kashe Annabi sallallahu alaihi, su girbe wannan addini, su cire shi daga tushen shi, ya zama an shafe shi a bayan ƙasa. Tun wancan lokaci ake fama tsakanin gaskiya da ƙarya, ake karawa tun yana shi kaɗai, har aka zo aka samu miliyoyin mutane. Da haka kafiran da ba su iya gamawa da addinin musulunci ba, na yanzu ma ba za su iya gama da shi ba. Musulmai suna da rauni. Abin da nake so in ce a nan shine, lokacin da aka zo ana yaƙin Khandak da manzon Allah sallallahu alaihi, Salman al-Farisi radiyallahu anhu ya zo ya bayi shawarar cewa a tona rami. Su a can Farisa abin da suke yi, suna tona rami ne, babban rami yanda duk gudun doki da tsallen shi ba zai iya ƙetare wannan ramin ba. Ana ciki sai wani dutse ya zo ya zama musu alaƙaƙai. An yi an yi a fasa dutsen, dutsen ya gagara. Amma da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, yana bugawa sai wuta tashi, ya ce Allahu akbar, za mu ci Farisa da yaƙi. Ya sake buga ya ce Allahu akbar, za mu ci Kaisar da yaƙi. Ya sake buga ya ce Allahu akbar, za mu ci Rum da yaƙi. A lokacin munafukai sai koma gefe suna raɗe raɗi, ka ji shi fa yana gunduma mana ƙarya a bakinsu, domin hakil kufur laisa bi kafir, wanda ya yi kayan kafirci ba kafiri ba ne. Amma Allah ya ƙona bakin da ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam maƙaryaci ne shi. Ga mu nan ɗaya daga cikinmu yana so ya je fitsari, ba zai iya kewaya ba saboda tsoro, amma kaji yana ce zai ci manya-manyan dauloli na duniya da yaƙi. To bishara ce. Saboda haka abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mala'ika ya sa ƙaho zai busa.
Kai kuma kana raye, kuma akwai iri a hannunka, kana nufin shukawa, kar ka ce ka fasa, shuka shi. Saboda haka nake kira, abin da yasa na keɓe makarantunmu da asibitocinmu da masallatanmu da kasuwanninmu da wurare mu imu musulmai, saboda mu ne suka jikata sun jikata, wanda suka rayu suna nan, ya rayuwarmu za ta kasance? Mu fara da masallatanmu, ya masallatanmu za su kasance? Ya za mu gudanar da ibadunmu? Ya za mu gudanar da wato darussanmu da muke gabatarwa? Shin haka za mu zauna kawai sai dai kullum in bara ne sai dai mu dinga bara, mu ce jama'a ga mai naira 20 ya kawo? Abin ya wuce naira 20, ya wuce naira 30 yanzu. So wannan kenan. Yan kasuwanmu, haka za a zauna har yanzu a ci gaba bayan cutar ta ƙare, a koma kamus kamus, a koma cin riba, a koma haɗa ƙarya da gaskiya, a cakuɗa algus? Dole mu tantance. Asibitocinmu, mun riga mun sani waɗansu daga cikin asibitocin sunansu ta yamu mutuwa. Ba ƙwararrun likitoci, ba ƙwararrun nas-nas, ba a bincikensu, ba komai, an ƙyale ku kashe kanku. So ya kamata mu kan mu faɗa ya za mu tsara. In asibitin da bai kamata ya operation ba, bai kamata ya operation ba. Asibitin da ya kamata drip kawai za a sa mutum, ruwa kawai za a ƙara mutum ya tsaya a matsayin shi. In abin ya fi ƙarfin shi, ya tura. Ai makarantu muna da su kala kala ne. Tun daga nursery muke da su, makarantar renon yara, har aka zo firamare, har aka zo secondary, har aka zo wato university da kuma makarantun da suke gaba da secondary school. Ai abin mataki mataki ne. Abin da zaka iya shi zaka yi, domin kai mas'ul ne a mamalla. Gashi economic mu yayi ƙasa, tattalin arzikin mu ya ruguje gaba ɗaya. In dai gwamnati tattalin arzikin ta ya ruguje, to ina kuma ga 'yan kasuwanmu, ina kuma ga ɗaiɗaikunmu mata? Wani irin rayuwa fa za a shiga mai na wahala. Don haka kowa ya fara tanadin ya zai yi rayuwar shi. In kana rayuwarka ta ƙarya ce, to fara canjawa tun yanzu. In kana samun naira 10 a kowane wuni, kana samun naira 10,000 ko 1,000 ko 100, to me za ka dinga tattali? Me za ka ajiye? Domin Najeriyar jiya ba ita ce Najeriya ba, kuma ba ta zama Najeriyar gobe ba. Dole ne mu fara tunani yadda za mu rayu. Yaranmu, matasanmu, haka za mu bar su suna ƙwallo, ana karatu suna ƙwallo? Haka za mu bar su ana karatu suna sunoka? Haka za mu bar su suna lido? In sunayen abin da na sani kenan. Wataƙila ko wasu abubuwan da ake kuma wanda ni ban sani ba. 'Yan mata, haka za mu bar su a ɗora yarinya talle, ta je ta wuni tana ta garmodanta, ta dawo, riban nawa za ta samu? Ya za mu yi matan ku zama kuna da sana'o'i, cikakken sana'a? Baiwar Allah, ki sani fa duk wani masifa da aka yi yana dawowa kan mata ne. Dan abin da kika samu, ba maganan ki sai talabijin ba ne, ba maganan ki sai menene ake kira leshi da fashion na ɗinki da shauransu, ba magana ba ne. Magana ne na ya rayuwar ki take, ya rayuwar ƴaƴanki suke. In mijinki ya mutu, ki tuna ya mutu ya barki da ƴaƴa biyu ne, uku ne, huɗu ne. In ƴaƴa biyu ne kika yi sa'a kuma kina da sauran jini a fuskarki da ƙyalƙyali, to wani ya zo ya ce to zai aure ki, sharaɗi amma kake zo mishi da wannan yaran guda biyu, so ke kaɗai yake buƙata. Amma in kika yi yara huɗu, biyar, shida, kina ji kina gani da ƙuruciyarki sai dai ki mutu haka. In ko kika ga an zo an ce za a taimake ki a kwashe yaran, to ki tabbatar uban ya mutu ya bar musu da gado. So za a zo ne a kwashe gadon. In ba haka ba, to a taimake ki mana. To babu wannan. To kamata yayi yanzu mu fara tunani. Ke da aka mutu aka bar miki da yara, ko kuma ke da yanzu kike tare da mijinki, gobe mijinki zai mutu, zai barki da yara ratata. Ya zaki da su? Ba da maki aure, don ba mai aurenki da wannan, ba wanda ya rage miki nauyi. Society mu, anguwanninmu da garuruwanmu ba su da waye wanda za su yi a tsari don mutum ya mutu ya bar iyalansa, a ce to mutanen anguwan sun sani, sun yi rijistar matan da aka mutu aka bar su, ba wani abu, za su dinga kai musu abinci.
In 'ya'yan za su sa su a makaranta, za su tura su su je su yi karatu. Sa'an nan kuma za a riƙe matan in ba su da lafiya, za a kai su asibiti. Har yanzu Musulunci ya koyar da mu wannan tuni, amma mun watsar da shi har mun zo mun manta. Idan ma mutum yana yi, sai a zo ana mamaki ya aka yake haka. Ina mamakin yadda muke rayuwa. Yaushe za mu yi hankali? 'Yan kasuwanmu, yaushe za ku yi hankali? Ana cikin matsi, kuna ƙara tura mutane cikin matsi. Ana cikin wahala, kuna ƙara tura cikin mutane. Sannan ku ɗaga hannu ku ce kuna son Allah Maɗaukakin Sarki ya muku luɗufin shi, ya sauko muku da rahamarsa. Allah yana jiƙan wanda yake jiƙan na ƙasa da shi ne. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Shugabanni, wallahi ku abin tausayi ne, ku ababen tausayi ne. Wannan mulkin da kake gani, yadda ka san an yi ruwa an ɗauke fa, haka yake. Duk ƙarfin mulkinka, duk dukiyar da kake da ita, da gwamnatinka take da shi, idan ka wuce, ka wuce kenan. Me ka wa al'ummanka? Ka gina al'ummanka? Ka sani Allah Maɗaukin Sarki zai tambaye ka. Dukiyar nan ta al'umma ce. Yaushe za a ce wasu suna neman kuɗi da rayuwar waɗansu, mutane suna mutuwa, wasu kuma su burinsu a ba su kuɗi ne dai? Kai, wallahi zuciyar mutum, Allah Maɗaukin Sarki shi ya halicci mutum, shi ya san zuciyarsa. Zuciyar mutum ta fi dutse. Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, wa inna minha lama yasqutu min khashyatillah, lama yahbitu min khashyatillah. Cikin dutse akwai wanda yake fashewa ruwa ya fito, akwai wanda yake ruguzowa ya faɗo don tsoron Allah. Amma wannan tsokar da ke jikin mutum ta fi dutse ƙarfi. Ga ta nan, in an dafa ta, in na mutum ne, in na dabba ne aka dafa, lokaci ɗaya za ka lankwame ta ka cinye. To yana da kyau mu fara tunani yadda za mu rayu, yadda za mu koma ga ɗabi'unmu, yadda za mu canja su, sana'o'inmu, yadda za mu inganta su, baƙar zuciya da muke da ita, yadda za mu cire ta. Wannan corona ɗin ya mai da mu, ya mai da ita fara tas, domin mun ga mutuwa ƙiri-ƙiri a fili. Allah Maɗaukin Sarki ya rayar da mu. To muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya datar da mu, ya sa mu yi amfani da abin da muka ji na alkhairi, mu watsar da abin da yake ba alkhairi a cikin shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.